Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Muna bayani akan rahama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma jin ƙai irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda har sai da Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki sunayensa na tausayi da jin ƙai, ya ce Annabi Muhammadu shi ma yana da wannan sunaye. Babu shakka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana da ɗabi'a ta jin ƙai ga talikai baki ɗaya, da mutum da aljan da ma waɗanda suke hatta dabbobi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne a gare su. Kuma wannan ya tabbata a cikin littattafai na hadisai da dama ingantattu da kuma littattafai na sira wanda suka kawo bayani akan tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu ɗauka dai mu yanzu muminai, musulmi, ɗan adam, yanda Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne hatta ga mala'iku ma, saboda jin kai irin na manzon Allah wanda ya wajaba kowa ya kwaikwayi wannan ɗabi'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama jin kai ne, rahama ne hatta ga mala'iku. Ya inganta wata rana mala'ika Jibrilu ya zo wajen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama suna tattaunawa, sai manzon Allah yake tambayar mala'ika Jibrilu cewa da Allah ya ce ni Annabi Muhammadu rahama ne ga dukkanin talikai, Jibrilu, wai wannan rahamar tawa kai ma ta shafe ka? Sai Jibrilu yake gaya wa manzon Allah cewa tabbas wannan rahamar taka ni ma ta shafe ni, domin na kasance ina jin tsoron ya ƙarshen lamarina zai kasance. Kamar yadda mun sani, Iblis da shi ne shugaban mala'iku, amma saboda bijirewa Allah da yayi, ya ƙi wa Allah biyayya, Allah ya tsine masa kuma ya fitar da shi daga cikin sahun mala'iku. Lokacin da aka naɗa mala'ika Jibrilu a matsayin shugaban mala'iku, shi ma ya kasance yana jin tsoron yaya ƙarshen lamarinsa zai kasance. Ya ce, amma ya Rasulallahi, ta dalilinka wannan rahamar taka ta shafe ni, ta dalilinka Allah ya amintar da ni, ya ce min muta'in thumma amin. To tunda Allah ya ce min ni amintacce ne kuma ta dalilinka, to na samu aminci cewa Allah ba zai zobe min abubuwan da na yi ba, kuma Allah ba zai la'ance ni kamar yadda ya la'anci Iblis a baya ba. Don haka na samu wannan ta dalilinka ya Rasulallahi, wallahi kai ma ka zama rahama a gare ni. Da haka za mu iya cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama rahama ne hatta ga mala'iku. Mu ɗauka mu ɗinnan, mu mutane, manzon Allah rahama ne a gare mu, domin akan haƙƙinmu Allah yake gaya wa manzon Allah a cikin Alƙur'ani yana cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Waɗansu sun zo suna cewa Allah yayi azaba, duk abin da Allah zai yi yayi, suna yi wa Allah tashin karan hanci, suna yi wa Allah rashin kunya. Allah ya ce saboda alfarmar Annabi Muhammadu yana tare da ku, ba zan taɓa yi muku azaba ba. Allah ya saukar da wannan aya a cikin Alƙur'ani yake cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai kasance dan ya musu azaba ba matuƙar Annabi Muhammadu yana cikin su. Kuma Allah ya ce mu ma da za mu zo a baya, alfarmar manzon Allah da istighfarin da aka bamu, mu ma Allah ba zai mana azaba ba. Allah ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Idan muka ɗauki wannan rahama ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wadda ya wajaba akan kowa ya kwaikwayi manzon Allah a cikinta, za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne hatta ga dabbobi. Wata rana akwai waɗansu mutane a garin Madina. Ya inganta a cikin hadisi, a gidansu suna da raƙuma. Akwai wani babban raƙumi a cikin raƙumansu wanda tun yana da shekaru kaɗan yake tare da su, kuma yana musu aiki na ban ruwa, ɗaukan kaya ya ɗauke su. Wannan raƙumi ya tsufa, ya fara jan shekaru, sai ya zama aikin da yake yi a da yana da ƙarfi, saboda shekaru da gajiyawa ba zai iya wannan aikin ba. Waɗannan mutane sai suka tattauna a junansu, sai suka ce wannan raƙumin tun da baya aikin da ya kamata yanzu, abin da ya kamata shine kawai mu yanka shi. Cikin ƙudura ta Allah sai Allah ya buɗe wa wannan raƙumi kunne, ya ji abin da waɗannan mutane suke faɗa. Da haka wannan raƙumi ya bazama ya fita a guje.
Wannan raƙumin bai zarce ko ina ba sai wajen manzon Allah, saboda Allah ya nuna masa cewa Annabi Muhammadu rahama ne ga dukkanin talikai, kuma ya san ba shi da wata matsera, ba shi da wata mafaka idan ba gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba. Wannan raƙumi sai tafi wajen manzon Allah, yana zuwa yana wata irin hamhama, yana wani irin kuka. Sahabbai ba su iya ganewa ba, amma manzon Allah ya gane abin da wannan raƙumin yake faɗa. Manzon Allah ya ce a kama wannan raƙumi, a kai shi shinge, a ba shi abinci, a ba shi ruwa. Ana nan ana nan sai ga waɗannan mutane sun zo suna cigiyar wannan raƙumi, suka tike har zuwa fadar manzon Allah. Da suka zo suna neman wannan raƙumi, suka tambayi manzon Allah, manzon Allah ce raƙuminku yana hannunmu. Suka ce guduwaye? Manzon Allah ce tabbas guduwa yayi, amma da ya gudo ya zo wajenmu, kuma ya ba mu labarin abin da ya sa ya gudu. Ya ce tun yana ƙarami yake tare da ku, kun bautar da shi, kun sa shi aiki, babu irin abin da bai muku ba. Amma yanzu ƙarfinsa ya fara ƙarewa, baya iya aikin da yake yi a da. Shine kuka tattauna akan cewa za ku yanka shi. To wannan tattaunawar da kuka yi, Allah ya buɗi kunnensa kuma ya ji, shine ya gudo wajenmu ya zo ya kawo mana ƙara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da raƙumin ya gaya masa. Waɗannan mutane ba su musa ba, suka tabbatar da abin da wannan raƙumi ya faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan sun tabbatar, manzon Allah ya ce to yanzu yaya za a yi? Suka ce sai abin da manzon Allah ya ce. Manzon Allah ya ce to ina so a fansar min da wannan raƙumi in biya kuɗinsa. Ƙarshe dai bayan ɗan tattaunawa aka tabbatar aka fansarwa da manzon Allah wannan raƙumi, manzon Allah ya biya kuɗin wannan raƙumi. Bayan kwanaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito da wannan raƙumin dajin Allah fetal, ya saki wannan raƙumi, ya ce kuma ya ‘yanta wannan raƙumi, ya sanya shi cikin aminci, babu wata dabba da za ta farauce shi, babu kuma wanda zai kashe shi, babu wanda zai yanka shi, sai idan hukuncin Allah ya sauka akan shi lokacin mutuwa kawai Allah ya karɓe shi. Wannan raƙumi ya tafi, bayan ya shiga daji ya waigo ya kalli manzon Allah ya wata irin haniniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amin. Ya tafi ya ƙara juyowa ya kalli manzon Allah ya wata irin haniniya, manzon Allah ya ƙara cewa amin. Wannan raƙumi ya juya ya tafi, a karo na uku ya ƙara juyowa ya kalli manzon Allah ya wata irin haniniya, sai aka ga manzon Allah ya sunkuyar da kansa, manzon Allah yana zubar da hawaye. Shine sahabbai suke tambayar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, mun ga wannan raƙumin ya juyo ya yi magana da kai, ka ce amin. Mun ga ya ƙara juyowa ya yi magana da kai, ka ce amin. Mun ga ya ƙara juyowa ya yi magana da kai, amma baka ce amin ba, ka sunkuyar da kai kana zubar da hawaye. To anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa sahabbai bayanin abin da wannan raƙumi yake faɗa a gare shi. Wannan a dunkule za mu tabbatar da cewa lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rahama ne, kuma yana daga cikin ɗabi'unsa wanda ya wajaba kowa ya kwaikwaya shine jin ƙai a junanmu. Ka tausaya wa ɗan uwanka, ka ji ƙan ɗan uwanka, ka ji masa abin da yake ji a cikin jikinsa ko kuma a cikin rayuwarsa. Manzon mu sallallahu alaihi wasallama ya nusashe da mu akan haka, ya koyar da mu haka, ya kuma tabbatar da haka, ya ɗabbaka haka a cikin rayuwarsa. Kamar yadda mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yana cewa wa iza rahimta fa anta ummun aw abun hazani fid dunya Umar ruhama'u. Idan manzon Allah ya ji kanmu, ya tausaya mana, daman shi uwa ne, shi uba ne. Da uwa da uba a duniya babu wani mai jin kan ‘'ya'ya sama da uwa da uba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama uwa ne, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama uba ne. Kamar yadda ɗaya daga cikin malamai a nan ƙasar mu, ƙasar Hausa, yake faɗa, yana cewa ɗa kai ne uwa, ɗa kai ne uba, ni marayanka ne, ba uwa ba uba. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a cikin ɗabi'unsa dai da za mu ƙara kalla wanda suke da matuƙar mahimmanci a cikin rayuwa shine mu ɗauki ɗabi'ar haƙuri. Annabi mu sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa haƙuri. A halittun Allah ba a yi mai haƙuri kamar Annabi Muhammadu ba. Annabi mu sallallahu alaihi wasallama yana da wata kyakkyawar ɗabi'a ta haƙuri da jimiri da juriya akan dukkanin abin da za a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malaman tarihi sun tabbatar wa man taqama li nafsi, manzon Allah bai taɓa ɗaukan fansa akan abin da aka yi masa ba. Mai bibiya idan ya bibiyi littattafan sira Zai ga irin kyakkyawan misalin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar tun daga tasowarsa, a yanda ya fara kira zuwa ga Allah, da tarihin rayuwar manzon Allah a garin Makka, da irin yanda ya haɗu da ƙalubale saboda zuwa da sabon addini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi, da kuma waɗansu irin mutane zautattu da manzon Allah ya gamu da su, da irin canja ɗabi'unsu da kuma addininsu, da irin yadda suka kalli manzon Allah, da kuma irin karɓar da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma tare da irin wannan ɗabi'un nasu, tare da irin wannan zaucewa tasu, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kyakkyawan haƙuri, ya yi kyakkyawan jimiri, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Za mu ƙara tafiya hutun takaitaccen lokaci kafin mu dawo kuma mu ɗora insha Allah.